Sani Ahmad Dan Bayan mawaƙi guda ɗaya tilo wanda yake taka shi ma rawar gani, musamman ɓangaren fitar da waƙoƙi iri daban-daban da yake. Da farkon ka kasance bakwa wannan channel ɗin mai albarka mai suna Hausawa TV, ka danna kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like. Domin haka ne zai tabbatar man da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku kuma mun faranta muku rai da su. Fatan za ku ci gaba da mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda take kawo muku a kowane lokaci. Domin dukkan wasu fitattun aika da muke kawo muku, muna kawo muku ne domin ku tabbatar da cewa ai wannan fitaccen mawaƙi yana taka rawar ganin da cancanci a yaba masa kuma jinjina masa a bashi dukkan wasu abu da iri daban-daban. To muna fatan za ku ci gaba da yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da na Facebook domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da wannan channel ɗin kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci. Domin wannan fitaccen mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaya tabbas mawaƙi ne wanda muka yi bincike, shi ma yana taka rawar gani sosai a ɓangaren fitar da waƙoƙin shi da yake iri daban-daban masu matuƙar daɗi, masu ratsa zuciya, ta yadda idan ya fitar da waƙa za ka ji ta ka ji daɗin ta kuma za ka yi ba da ita kai masa kwamentin na jin daɗi a kai. To idan wannan mawaƙi na ɗaya daga cikin fanuka kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke burge ka, musamman fitar da waƙoƙin da yake a kowane lokaci, tabbas za ka yi min share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen share, comment, liking da kuke yi a cikin channel ɗin. Haka yana ƙara tabbatar mana da cewa masu yawa fitaccen mawaƙin suna bibiyar wannan channel ɗin kuma suna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku mun faranta muku rai. To fatan za ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin kuma a cikin wannan channel ɗin mai albarka domin ku tabbatar mana da cewa wannan fitaccen mawaƙi tabbas kuna bibiyar da shi a kowane lokaci kuma kuna yin dukkan wasu fitattun ayyuka na mai albarka mai suna Hausawa TV. Ka danna kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa da kuma alamar like. Domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan ayyuka iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku kuma mun faranta muku rai da su. Fatan za ku ci gaba da mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan ayyuka iri daban-daban wanda take kawo muku a kowane lokaci. Domin dukkan wasu fitattun ayyuka da muke kawo muku, muna kawo muku ne domin ku tabbatar da cewa ai wannan fitaccen mawaƙi yana taka rawar ganin da cancanci a yaba masa kuma jinjina masa a bashi dukkan wasu abu da iri daban-daban. To muna fatan za ku ci gaba da mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da na Facebook domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da wannan channel ɗin kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci. Domin wannan fitaccen mawaƙi mai suna Sani Ahmad Ɗanbaya tabbas mawaƙi ne wanda muka yi bincike, shi ma yana taka rawar gani sosai a ɓangaren fitar da waƙoƙin shi da yake iri daban-daban masu matuƙar daɗi, masu ratsa zuciya, ta yadda idan ya fitar da waƙa za ka ji ta ka ji daɗin ta kuma za ka yi ba da ita kai masa kwamentin na jin daɗi a kai. To idan wannan mawaƙi na ɗaya daga cikin fanuka kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke burge ka, musamman fitar da waƙoƙin da yake a kowane lokaci, tabbas za ka yi min share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen share, comment, liking da kuke yi a cikin channel ɗin. Haka yana ƙara tabbatar mana da cewa masu yawa fitaccen mawaƙin suna bibiyar wannan channel ɗin kuma suna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke ƙoƙari wajen ganin mun kawo muku mun faranta muku rai. To fatan za ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin kuma a cikin wannan channel ɗin mai albarka domin ku tabbatar mana da cewa wannan fitaccen mawaƙi tabbas kuna bibiyar da shi a kowane lokaci kuma kuna yin dukkan wasu fitattun ayyuka na.